Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina sanar da kwastomomina na sirrin tsirai cewa na canza customer service number ɗina wanda za a iya kiran mu domin samun kayanmu na sirrin tsirrai. Yanzu lambobin da za a same mu a kai su ne 07033870996 da kuma 09048381991, ko kuma ku tuntuɓi abokan kasuwancinmu da ke Katsina 07030293964 da kuma wanda yake Potiskum 07045555050, sai kuma wanda yake Maiduguri 07032494999. A kiyaye da nambobin da muka faɗa wanda za a iya tuntuɓar mu saboda a gujewa faɗawa hannun ɓata gari. Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 33. Bilal da ke zaune akan kafe da saki ihu a gigice yana kiran Momi. A guje ta fito daga ɗakinta. Tana ganin Abba a wannan hali ta ruɗe sosai, ta rasa ma me za ta yi. Sai ta tsuguna a gaban Abba ta rushe da kuka tana jijjiga shi. Gashi ba kowa a gidan daga su sai halinsu. Kama an mintsine ta sai kuma ta miƙe, ta zabura ta fita ƙofar gida, ta isa gidan maƙotansa ta buga masa gate, mai gadin ya buɗe. Cikin kuka take faɗa masa mai gidanta ne ya faɗi, ya zo ya taimaka mata ta saka shi a mota za ta kai shi asibiti. Da sauri ya fito ya rufe ƙofar gate ɗin da makulli saboda mutanen gidan ba sa nan. Ya bi bayan Momi suka shiga har cikin falo. Haka suka kamo Abba suka saka shi a bayan mota, sai mai gadin ya wuce, Momi tana masa godiya. Sai da ya buɗe mata gate ɗin gidan ta fita da mota, kafin ya ja ya rufe. Sannan ya koma gidan da yake aiki. Bilal ko yana nan a zaune banda hawaye babu abin da yake. Ya rasa wani tunani ma zai yi saboda fargaba abin da ya samu Abba. Sannan gashi a durƙushe bai da amfanin da zai taimaka masa. Abin yayi wa Momi yawa, ita ma kar wani ciwon ya kama ta. Haka ya dinga tunani daban-daban yana jinsa a rana zafi inuwa ƙuna. Sosai rayuwa ta fice masa a rai, ya ji baya ƙaunar ci gaba da rayuwa a haka. Momi na isa asibiti aka shiga da Abba emergency. Likitoci suka dukufa a kansa, wanda suka shafe awa guda ba su shawo kan matsalar ba, saboda jininsa ne mugun hawa. Kuma wannan faɗuwar da ya samu paralyze. Daga ƙarshe dai oxygen aka saka masa domin ya taimaka masa wajen yin numfashi, don sun samu da kyar ya dawo. Suka sauya masa ɗaki zuwa wani ɗaki daban, suka rubuta allurori da manyan magunguna wanda idan ya farka za su ɗora shi a kai. Kuma ba su da shi a asibitin, da haka suka danƙa Momi takarda a kan ta je famasi ta siyo musu. Ta dafe kai domin babu sisi a hannunta, sai kayan kuɗi, wato kayan shagonta da ta mayar plaza Abba. Kuma a rufe take tun lokacin. Gida ma babu kuɗin, don tunda suka haɗe kuɗinsu gaba ɗaya kan odan da Abba zai yi, ko fita ba ta sanyi saboda rashin kuɗi. Haka ta fito ta shiga mota ta koma gida. Ta samu Bilal a inda ta bar shi, ya tsare ta ta tambaya ina Abba, me ya same shi. Ta fesar da iska bakinta ta lamshe ido, ta buɗe a hankali sannan ta samu waje ta zauna. Sai ta shiga bashi labarin halin da ake ciki. Ta ci gaba da cewa ko sisi ba mu da shi a gidan nan, haka ma a banki. Shi yasa na dane tunanin me zan ɗauka na siyar dan na yi jinya abanka tunda babu kuɗi. To Momi, ko za ki sayar da wayarki ne, sai ki tafi ki gani ko kuɗin zai isa. Bilal, abanka fa ya samu matsalar shanyewar ɓarin jiki ne. Ka san kuwa hakan zai ja kuɗi sosai. Da san samu ne mu fitar da shi waje. Amma ba mu da kuɗi, komai ya ƙare mana. Kuɗin wayata ba zai wuce a siye ta 80,000 ba, don ka san siyan wulaƙanci za su yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Momi, ya za a yi? Ko za mu sai da gidan da Abbas yake zaune a ciki ne? Ina ganin za mu samu kuɗi mai kauri da za a fita da shi waje. Bilal, wallahi ni dai a tsorace nake saboda irin masifin da ke bibiyar mu. Amma ya za mu yi? Hakanan za mu yi ƙoƙarin neman mai siya mu sayar masa. Bari in duba takardun gidan a motarsa. Ka san lokacin rabon gadon nan ya ɓoye su ne a can, saboda bai faɗa yana da gidan ba. Da har da shi za su ƙwace. Kai, Allah da ya isa tsakaninmu da su Rahama. Sai Allah ya saka mana bisa bita da kullun da suke bin mu da shi. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta fita. Bilal ya tsaki yana takaicin rashin ɗaukar ƙaddara akan abin da ke faruwa da su da suke.
Momi ta samu takardun, da haka ta kira ƙawarta Samira ta tambaye ta dillalai masu sayan gida, ta faɗa mata wani da ke unguwarsu. Nan ta yi mata sallama akan za ta zo yanzu. A cikin kwana 3 aka sai da gidan. Dama Abbas tuni ya fara gini a filinsa da ya saya. Hankalinsa bai wani tashi ba da Momi ta sanar da shi sun sai da gidan. Da haka a cikin kwanakin ya cigi ta gida. Ba ɓata lokaci ya samu ya kama haya suka bar gidan. Sai da Abba ya sati 2 baya cikin hayyacinsa, kuma da oxygen yake numfashi. Hakan ya sa hankalin Momi ya ƙara tashi, ta fara tunanin ko ta sai da gidansu ne na Malali, su fita da shi waje. Sai kuma cikin ikon Allah kafin ta gama yanke shawara, Abban ya farka cikin dare. Sai dai ba in ba in. Yana kwance yana kallon kowa. Dan likitoci suka ci gaba da ɗora shi akan magani tare da nuna farin cikinsa na farkawar shi daga doguwar suma. Da kuɗin gidan da ta sayar, da shi suke masa magani, sannan ta siya masa kayan abinci mai yawa. Kullum ita ke zirga-zirga wajen dafa musu abinci, ta koma asibiti ta kwana. Sai a yanzu ne ta gane Tani tana da rana, domin girki ba ƙaramin wahala yake bata ba yanzu. Banda wancan abin da ya faru, ba ta so barin Tani gidan ba, don ko sun rabu da kowa, ba za ta so Tani ta tafi ba. Bilal kuwa shi ke yi wa kansa hidima na gyaran jikinsa da komai. Ƙafa tana ta wari, shi kansa warin yana damunsa. Matsalar yanzu babu wanda zai tsaya akan ciwonsa, tunda Abba yana fama da jinya. Momi ma san hankalinta baya jikinta. Hakan yasa ya fara jin ko ya kira Abdul ne ya nemi taimakonsa. Ya san ba zai taɓa ƙin taimaka masa ba, saboda yana da kyakkyawar zuciya. Sai dai matsalarsa ɗaya, kunya haɗuwa yake da shi, saboda abubuwan da suka faru a baya wanda ya masa cikin rashin hayyacinsa, da kuma abin da Abba ya musu na ƙin basu dukiyarsu da wuri, da ma bai san Abba ne ya masa wannan asirin ciwon ba. Ƙila har ya mutu ba zai so su haɗu ba, shi ya sa ma ya kasa kiransa, dan yana jin nauyinsa sosai. Haka ya shashantar da lamarin, ya ci gaba da kai kukansa wajen Allah, kuma ikon Allah ya daina shan komai saboda babu ƙafa da zai fita nema. Yana wahala sosai kafin ya samu bacci, kuma da zai samu tabbas da zai sha, tunda abin ya bi jinin jikinsa. Allura ce dai ya tuba har abada, da nufin ba zai sake gangancin yi ba, domin ita ce ta duk kusa da shi a yanzu da baya iya yi kansa amfanin komai. Humaira. Ranar da za a sallame mu, da wuri duk muka shirya cikin asalin kayan da muka zo da shi gidan. Aka tara mu a masallaci, malamai suka yi mana wa'azi tare da doguwar nasiha mai ratsa zuciya. Suka ƙara mana haske akan illolin shaye-shaye da irin hatsarin da suke ciki, wanda ba sai na tsaya yi mana dalla-dalla ba domin mun fuskanci ƙalubalensa. Suka nusa da mu azabar Allah akan duk wanda ya mutu a wannan hali, wanda ya sa muka ƙara shiga hankalinmu sosai. Na yi alƙawarin ba zan sake shan wani magani ba akan karan kaina ko da rashin lafiya nake yi. Dole sai na je likita ya duba ni, ya bani magani da kansa kafin in sha. Haka suka yi mana addu'o'i da fatan kar mu ƙara faɗawa halaka da kuma shiriya na har abada. Bayan sun sallame mu, sai muka wuce babban falo, muka tsaya ana tantance sunayenmu. Duk wanda aka kira sai a ce ya fita waje. Har aka zo kaina aka kira ni na fita. Ina fita kuwa na hango su Umma. Nan wasu security suka yi min jagora har wajensu. Kana suka wuce da ni wani ofis da ke gab da fita a wannan sashen. Suka danƙa ni a hannun su Umma tare da dogon jan kunne a gare su da kuma ni. Su Umma suka tabbatar musu da an yi kenan, amma ba zan sake zuwa gidan da sunan gyaran hali ba. Suka yi musu godiya kana muka wuce. Faɗar irin farin cikin da nake ciki a yau baya misaltuwa. Muka isa wajen fakin, ashe Inna Amina da motar ta zo. Ta buɗe mana baya na zauna, sai ita ma ta zauna a mazaunin direba. Umma kuma tana gefenta. Ta tada mota muka wuce gidan marayu. A hanya suka faɗa min sun haɗu da Baba Kaltuma kafin na fito. Sai da suka yi magana ta basu nambar Ummu Salma, ƙanwata, da wasu jawabai. Da yake a Tudun Wada gidan yake, ba wahala ganewa, tunda a cikin mutane suke. Dan mata gefen su yayi kamar GRA ne. Inna ta buga hon a ƙofar gida, mai gadi ya buɗe da sauri, ta cilla kan mota ciki ta samu wajen fakin. Kana muka fito muka nufi cikin gidan. Ƙaton gida ne iya ganinka, sannan gate biyu gare shi. Da muka wuce gate na biyu muka ga asalin farfajiyar gidan. Gidan sama ne hawa ɗaya, sannan ƙaton gaske. Daga can ciki ɓangaren dama kuma akwai ƙaton masallaci haɗi da Islamiyya. Daga ɓangaren hagu kuma boko ne, ga ta nan har fentin kalar uniform ɗin duk a jiki, yara suna ta karatu. Yadda na tsaya ina kallon gidan cike da sha'awa, ban san har sun isa ƙofan falon shiga ba. Sai da inna ta ƙwala min kira, tana cewa me na tsaya ina kallo. Kafin na isa da sassarfa, Lokacin har an buɗe ƙofar falon, wata farar mata tana musu sannu da zuwa. Su Umma suka shiga, nema na bisa a baya. Ta nuna mana kushin muka zauna. Ba jima sai ga wata hamshakiyar mata ta fito sanye da leshi ɗinkin bubu doguwar riga. Babu wata kwalliya a fuskarta, amma akwai ta da kwarjini. Sai a lokacin da ta ƙaraso falon sosai na hango kamata da Baba Kaltume. Hakan ya tabbatar mini da ita ce ƙanwatata. Da fara'ata ta zauna tana yi wa su Umma sannu da zuwa. Saka amsa suna gaishe ta. Ni ma ban yi ƙasa a gwiwa ba na risina da kai na gaishe ta a girmame. Ta amsa fuska a sake tana cewa ku ne waɗanda Adda Kaltuma ta ce za ku zo ko? Eh, mu ne. Ga yarinya da muka kawo sunanta Humaira, cewar Umma. Matar ta ce sunana Ummu Salma, ni ce mai kula da marayu da kuma ma'aikatan da suke taya ni. Ina da aure, amma Allah bai taɓa bani haihuwa ba. Sai dai a yanzu ina da yara masu yawa wanda ni na rene su kuma na aurar da su kamar dai ni ce na haife su. Don haka Humaira za ki ɗauke ni kamar mahaifiyarki har zuwa ranar da ‘yan uwanki za su zo su ɗauke ki. Ta ƙare magana da murmushi akan fuskarta. Nema murmushin nan ina mai tabbatar mata da za ta kasance mahaifiya a gare ni. Nan su Umma suka yi mata godiya, kana ta sa aka kawo musu kayan ciye-ciye. Daga nan suka ɗan taɓa hira, kana inna ta ce za su tafi. Ummu Salma ta yi musu godiya, kana suka miƙe. Sai suka mata sallama suka fito, na biyo bayan su. Umma ta yi min nasiha, ta ce na zauna da kowa lafiya, kuma ta lura matar za ta yi mutunci, na riƙe ta da muhimmanci. Har mota na raka su, inda ta fito mini da kayana ta aje min a gabana tana cewa kayanki ne, wanda Bilal ya dawo da su, shine na taho miki da sunan, na san za su yi miki amfani. Kuma akwai kuɗinki 53,000 da muka gani a kayan, ki riƙe su a hannunki saboda tsaron larura, ko na siyan fad da dai abin buƙata. Duk da gidan ya nuna ba rayuwar wahala ake ba, amma duk da haka ki riƙe su, za su miki amfani. Na gode inna, Allah ya saka miki da alkhairi. Yadda kike hidimta mana Ubangiji ya faranta miki. Umma na gode sosai, Allah ya biya ki da mafificin alkhairinsa. Amin ya rabi, suka amsa kana suka shiga mota. Akan idona suka tafi ina ɗaga masa hannu, sannan na koma cikin gidan da kayana. Na samu Ummu Salma tana zaune, tana ganin na da ta kwala wata mata kira mai suna Jiddatu. Ta fito, kana ta ce mata ta kai ni ɗakin sama ta haɗa mu. Ta amsa da to, ta yi gaba, ni ma na ɗauki gana mazgo ɗina. Mun ɗan yi tafiya a falon ƙasa, kana ta buɗe wani ɗaki. Wacce take ciki ta waigo da sauri, tana ganin mu ta saki fuska tana dariya. Cikin fara'a Jiddatu ta ce ga ƙawanan kin samu, sunanta Humaira. Yanzu Hajiya Ummi ta ce a kawo ta. Sai ki ɗauke ta kamar ‘yar uwa, ki nuna mata yadda gidan yake da komai. To Mama Jiddo, zan yi mata bayanin komai. ‘Yar uwa ƙaraso ciki. Na ƙarasa kusa da gadon na zauna, sai Jiddatu ta fita. Sama ta kalle ni da murmushi. Bari na kawo miki abinci ki ci, sai mu fita na nuna miki tsarin gidan. Ni suna na Sama, kuma ‘yar ƙanwa Ummi wato Hajiya Salma. Abin da yasa ta ce a kawo ki nan, saboda Baba Kaltuma ta ce a kula da ke sosai. Tun kafin ki zo mun samu labarin zuwanki. Don haka ki saki jikinki sosai, ki yi komai kamar a gidanku. Na yi mata murmushi ina godiya. Ta miƙe ta fita, ba jima ta shigo da plate ɗin shinkafa da miya tare da ruwan pure water da kuma lemon gora. Sai da na ci na ƙoshi kafin ta fita da ni falo ta zagaya da ni can baya. Ashe ma keken wani sashe ne da falo ƙato da ɗakuna da yawa. Nan ne asalin inda marayun suke zama. Ga manyan mata nan masu kula da su, yara da kuma manya. Hatta makarantar boko da islamiyya sai da ta kai ni, har da wajen wasan yara a gida. Ga lambun kayan itatuwa nan. Gaskiya gidan ya matuƙar burge ni. Dan yana da mugun girma sosai. Akwai security masu yawa, mata da maza, wanda suke kula da gidan. Sai da ta gama zagaya da ni kafin muka koma falon muka zauna. Ta kunna mana kallo tana min hira wasu marayu da aka aure watan da ya wuce. Abin gwanin ban sha'awa wallahi. Na tabbata zan yi rayuwar ‘yanci sosai, don ga dukkan alamu rayuwar gidan za ta min daɗi da kuma samuwar nutsuwa. Kwana na biyu a gidan, Ummi ta aika aka kira ni. Da na zo na same ta a nan falon ƙasa, ta kalle ni tana cewa yanzu dai kin huta sosai. Don haka batun makaranta zan miki. Boko da Islamiyya ina kika tsaya? Na gaya mata, sai ta jinjina kai. Ta ce to gobe Monday idan Allah ya kai mu, ke tashi da shirin fara zuwa boko, da yamma kuma Islamiyya. Na ce mata to. Kana na ɗora da cewa Ummi, ina da burin yin karatu mai zurfi a fannin Islamiyya, ko da ban yi zurfi a boko ba. Ina so na yi hada Alƙur'ani ne. Kai, masha Allah, Allah ya cika miki burinki.
Amma Humaira, boko ma yana da muhimmanci sosai domin a tafi tare da ke a zamani. Ummi, in dai na iya rubutun boko da kuma turanci to ya ishe ni. Amma na fi so na faɗaɗa ilimin addini domin shi ne zai taimake ni a lahira. Gaskiya ne. To tun da kin ce hadda kike so, nan cikin gidan ba a hadda. Don haka zan sa a duba miki makaranta mai kyau a nan cikin Tudun Wada. Sai na yi miki rajista ki fara zuwa. Nan cikin gidan sai ki riƙa zuwa boko kawai. Duk da shekarunki sun fi ƙarfin sakandare, amma haka nan za ki fara daga JS2 mu gani. Idan ƙwaƙwalwarki tana ja, sai ki zana JSCE a nan JS2 ɗin, sai ki wuce SS1. Na yi mata godiya sosai tare da addu'ar samun aljanna. Ta saka mana albarka, kana ta sallame ni na tafi ɗaki. Bayan sati ɗaya, aka sama mini wata makarantar Tafiz Qur'an tsakanin gida da makaranta, ba nisa da layinmu don layi biyu ne a tsakani. Ummi ta yi mana registration, kana ta siya min uniform da littattafai, ta fansar mana Alƙur'ani. Kwanaki 4 ake zuwa, Alhamis da Juma'a ƙarfe 2 zuwa 5 na yamma, Asabar da Lahadi da safe ne daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 12 na rana. Da haka ranar Asabar da na fara zuwa, musamman Ummi ta sa direban gidan ya kai ni a motar gidan. Ta ce kuma kafin a tashi zai zo ya ɗauke ni. Na ji daɗin gani na a sabuwar duniya da sabuwar rayuwa, domin gani nake kamar ba ni ce Humaira ba, sauya na aka yi. Ina rayuwar farin ciki da ban taɓa zaton samunta ba. Ummi tana nuna mana gatan da ban taɓa zaton samunsa ba a rayuwata. A gaskiya bayan Umma da Inna Amina da Baba Kaltume, to Ummi ce za ta biyo bayan su. Domin waɗannan mutanen sun taka rawar gani sosai don inganta rayuwata ta yi kyau. Haka na fara hada daga Suratul Baƙara, shafi na farko. Aka karanta mini, aka ce ranar Alhamis zan kawo ta. Saboda gobe littafin tajwidi ake karanta da wasu littafai. Da aka tashi muna fitowa gate, sai ga direba. Cikin farin ciki na ƙarasa, na shiga mota ina gaishe shi. Ya amsa, kana ya ja muka tafi. Dan daga wannan rana karatu na ya miƙa. Monday zuwa Juma'a ina zuwa bokon cikin gida, ana tashin mu ƙarfe 1. Ranar Alhamis da Juma'a ƙarfe 2 na yi zan shirya a kai na hadda. Asabar da Lahadi da safe in je Islamiyya, da yamma kuma mu shiga kicin ne da Samha domin girkin gida. Dan na nuna Ummi ina son koyon girkin zamani. Shi yasa ta sa Samha girki don in dinga gani a wajenta. Da daddare kuma Samha ta yi mini lesson ɗin boko na awa guda. Muna gama zan ɗauko Alƙur'ani in yi bitar karatun hadda. A haka rayuwata ta juya, komai daki-daki, kamar an tsara mini. Har na shafe tsawon wata 4 a gidan, wanda a lokacin har na haɗa haddar izu 8. Kamar a mafarki nake ji na, wai ni ce da haddar izu 8. Ita ma bokon ba laifi, ina gane karatun. Domin Ummi ta ce a ƙarshen zango zan zana JSCE na wuce SS1. Umma da Inna sun zo sau biyu suna duba ni. Ba ƙaramin farin ciki suke tafiya da shi ba, yadda suka ga rayuwata ta yi kyau. Na yi haske, na ɗan yi ƙiba, hatta tsaho na ya ƙaru. Sai girma na ya bayyana sosai, na zama cikakkiyar budurwa. Gashi na ya gyaru, ya ƙara tsaho, asalin kyawu na ya bayyana. Daga nan fa samari suka fara damuna, saboda ɗan fitar da muke da Sama idan Ummi ta aike mu. Hakan ya sa na sa Ummi ta siya mini niƙab, na soma amfani da shi ina fita. Don ko Islamiyya zan je, sai na saka. Duk da kaina ake a dawo da ni. Ummi ta ce duk ɓoye-ɓoyen da zan yi, dole dai wata rana zan yi aure, kuma sai na samu mai naci. Na yi dariya, na ce mata karatu zan yi, babu aure a zuciyata nan kusa. Saboda sai na samu wadataccen ilimin da zan yi amfani da shi tukunna. Kuma bayan nan ma Bilal ya sa min tsoron maza, san bana son abin da zai haɗa ni da wani namiji. Ummi takan ce ai ba duka aka zama ɗaya ba, akwai na kirki. Domin ita kanta mijinta abin nuna a duniya ne, dan ya riƙe ta da amana duk da ba ta haihuwa. Dariya kawai nai, dan tabbas maganar ta gaskiya ce, akwai mazan kirki, amma duk da haka aure ya sire min a rai. Ban sani ba ko nan gaba ya dawo min idan na haɗu da mutumin ƙwarai. Bilal. Sai da Abba ya shafe wata 4 a asibiti yana jinya. Ana ta masa gashin ƙashi, wanda Allah ya taimake shi ɓarin jikinsa da ya shanye ya fara dawowa. Dan yana iya tafiya, saɓanin da da sai dai a tuƙa shi a keke. Hannunsa ne kaɗai yake a maƙale, baya iya yin amfani da shi. Bakinsa da ya karkace ma ya dawo daidai, har yana maganarsa lafiya. Ganin wannan gwaggwaɓan sauƙi da Abba ya samu, ya sa likitan da ke kula da shi ya sallame su, tare da faɗa musu duk bayan sati 2 a riƙa kawo shi asibiti ana duba shi. Suka ce to, kana suka dawo gida. Abba ya zauna a kushin yana mai fesar da iskar bakinsa, ganin yadda duniya ta juya masa baya, komai kamar a mafarki. Sosai ya fara jin nadama da abubuwan da ya aikata.
Don ya tabbatar reshe ne juya mujiya. Dama mugu abu ɗan aike ne, ya aika shi kuma ya dawo masa. Ya tana irin muguntar da yawa Abdul, sai gashi yanzu larura ta faɗa a Bilal. Sannan da fatan da yake dukiyarsa Abdul ɗin ta lalace, yanzu gashi tashi dukiyar ce ta lalace kamar an ƙyasta mata ashana. Sannan ga ibtila'in rashin lafiya. Ya tabbatar ya yi asarar kayan miliyan 20 ɗin da ya oda, tunda har yau ba amo ba labari. Sosai ya karaya, yana tuna irin makircin da ya ƙulla, wanda gashi a hankali yana warwarewa yana dawo masa. Yana zaune a wajen Momi ta fito daga ɗakin Bilal, fuskarta da mugun damuwa. Ta ce, "Alhaji, wallahi jikin Bilal yana ƙara rikicewa. Ƙafarsa har ta fara tsutsa. Sannan ta yi wani irin baƙi tana fidda saɓa. Ni ina ganin malamin nan anya ya aikinsa kuwa? Ko dai za mu nema masa wani malamin ne, sai a duba mana lamarin. Tunda kai yanzu ka ji sauƙi, sai mu dukufa kuma ga maganin Bilal." Tarƙa shi, lallai Momi kina da saura, domin shi uban gayyar ma, uban ‘'yan tugun, ya saki ƙarya ya kama gaskiya. Duk da dai da saura, tunda haƙƙin mai haƙƙi sai idan shi ya yafe. Bilal ne dai a tsaka mai wuya, yana ta faman biyan bashin da ba shi ya ɗauka ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.